Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 27. Idan muka ce iyayenki ba sa son Khalifa ba mu yi musu adalci ba, tunda muna sane da yadda al'amuran suke. Fatima, duk da cewa ni na haifi Khalifa, na fi kowa jin ciwon da tashin hankalin halin da yake ciki. Idan a son raina ne izuwa yanzu ya kasance kina ɗakin Khalifa a matsayin matarsa, saboda son da yake miki, kowa ya san ba shi da wani farin ciki wanda ya wuce ya mallake ki. Yanayi ne wanda kowa ya san Khalifa bai taɓa samun kansa a ciki ba. Ai wannan dalilin ne ya sa kowa yake tabbatar da son da yake miki na gaskiya. Tun yana faɗa da baki har ga shi yau a gadon asibiti bai san waye a kansa ba. To amma duk da haka ba zan rufe ido a kan abin da ba ma gaskiya da adalci ba. Na haƙura, na zuba wa sarautar Allah ido. Idan Allah ya yi Khalifa zai rayu zai tashi. Ni dai na san rayuwa cike take da jarrabawa iri-iri. Komi lokaci gare shi. Duk yadda tsanani ya tsananta insha Allahu akwai sauƙi da zai biyo bayansa. A cikin Alƙur'ani mai girma ma Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗin, dukkan tsanani suna tare da sauƙi. A wannan lokacin Fatima ɗora kanta ta yi bisa cinyar Mama tana kuka, har sai da hawayenta suka jiƙa wa Mama zaninta. Lamarin da ya sa ita ma Mama ta kama sharar da ƙwalla, duk ƙoƙarin da ta dinga yi gun haɗiye hawayenta, tun safe abin ya ci tura. Wannan karon kuka take sosai, sai Anty Sadiya da Ummi ke ba su haƙuri. Momin Khalifa ta sa suka miƙe gaba ɗaya, a ruɗe suna kallon sa. Idonsa ya buɗe yana faɗin la haula wala quwwata illa billahil azim. Gaba ɗaya suka iso kana suna masa sannu. Bai fahimci a inda yake ba, kansa a ruɗe yake, don haka ya maida idonsa ya rufe. Ruɗewa ta sa Fatima ta manta tana tare da mahaifiyar Khalifa. Ta kamo hannun Khalifa tana faɗin don Allah ka tashi daga barcin nan, ya isa haka. Kamar a mafarki yake jin muryar Fatima, sai ya yi saurin buɗe idonsa. Ai kuwa Fatin ce a kansa. Ya zuba mata ido, har yanzu dai a tunaninsa rayuwar mafarki yake. Ya ce, Fatima, ta amsa. Na'am Khalifa. Ya matse hannunta ya ce, don Allah Fatima kada ki auri wani ba ni ba, mutuwa zan yi idan na rasa ki. Mafarki na yi wai na ga katin ɗaurin aurenki. Fatima, bai dace ki yi min haka ba, ko so kike yi in mutu? Ni kaɗai iyayena suka haifa, ko su ya dace ki tausaya mawa. Fatima ta rufe mai baki ta ce, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu za ka mallake ni. Ka san ni ma ina son ka. Bayan Khalifa ya yi sallolin da ke kansa yana zaune kan darduma, Fatima ta haɗa mai ruwan shayi shi kaɗai ya ce zai iya sha. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Kallon kowa yake yi, kaɗan-kaɗan yake iya buɗe idonsa. Kowa ya zamo ɗan kallo. Fatima ce ke da bakin magana a gun. Shayin ma ita ta matsa masa ta ce sai ya sha, gudun kada ta yi masa hushi ya sa ya haƙura zai sha. Amma babu abin da yake sha'awa. Ƙofar ɗakin ta buɗe, Abba da Malam Musa, Fatima da Musbahu da Inna suka shigo. Fati ta tashi zumbur daga gaban Khalifa domin zaune take sosai a gaban nasa tana roƙon ya daure ya ɗan ci abinci ko kaɗan ne. Kunya ce ta kama ta sosai, musamman ganin kallon da iyayenta ke mata, duka fuskokinsu ba walwala. Ballantana Musbahu wanda yake jin kamar ita kanta Fatin ya shaƙe ta kowa ya huta. Bayan sun gama gaisawa da tambayar jikin Khalifa, Musbahu ya dubi Malam da Abba ya ce, don Allah ku yi hakan Baba, a kawo ƙarshen wannan damuwar a yau. Har abada hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ya kasance ɗan uwana musulmi yana cikin damuwa a dalilina, kuma zan iya taimakawa gun magance masa damuwar. Musbahu ya shiru ya kasa ci gaba da faɗin abin da ya niyyar faɗin, saboda wani irin abu da ya ji ya tokare masa ƙirjinsa da maƙogwaronsa. Haka bakinsa ya yi masa nauyi, idanuwa sun yi jawur, ɗakin ya yi tsit. Kowa kallon tausayi yake wa Musbahu, saboda matsananciyar damuwar da ta bayyana a fuskarsa. Da ƙyar ya ja dogon numfashi ya ci gaba da faɗin, Baba, na san ina son Fatima, har ga Allah ina jin ɗaci da ciwon rabuwa da ita, amma ba yadda zan yi, kukan ya zame mini dole, saboda inda baki ya karkata nan yawu ke zuba, in ji masu iya magana. Tun kafin mu kawo ga wannan halin na tabbatar wa zuciyata Fatima Khalifa take so. Na auna abubuwa da yawa na ga dai hankalinta ya karkata a kai.
Wannan ne ya sa na tilasta kaina na bar masa ita. Na bar wa Khalifa Fatima, don Allah Baba ku ma ku yi haƙuri ku ba shi ita. Ku dubi yanayin da suke ciki, ku kau da tunanin komai mu ƙaddara haka Allah ya nufa. Wannan rana da aka sa za a ɗaura mana aure da Fatima a ɗaura da Khalifa. Ina fatan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi gare mu gaba ɗaya. Mama ta ɗaga mai hannu ta ce, gaskiyar magana ba za a yi haka ba Musbahu. Tun yaushe kake son Fatima? Tun yaushe aka ma alƙawarin an baka ita? Amma lokaci ɗaya a rufe ido a yi maka ƙwace? Wane irin kallo mutane za su yi mana kenan? Fassarar da kowa zai mana ita ce ta rashin adalci. Khalifa ne zai yi haƙuri da Fatima. Musbahu ya yi murmushi, tare da girgiza kai ya ce, mu wuce wannan gun Mama, tun da har Fatima ta amince Khalifa take so, shi ya dace a aura mata. Ita ɗiya mace in har tana son a zauna lafiya da ita a ba ta wanda take so. Ya kasa ci gaba da maganar saboda wani abu da yake jin yana tokare masa maƙoshi. Ƙirjinsa yana mai nauyi. Gudun kada su ga hawayensa ya tashi ya fice daga ɗakin ya nufi hanyar fita daga asibitin. Cikin sauri, ya samu wata hanya a bayan asibitin ya shiga ya zauna a ƙasa. Ya jingina da wata katanga ya haɗa kai da gwiwa yana ajiyar zuciya. A lokacin ne ya saki hawayen da yake ta ɓoyewa, ya kama kuka mai ciwo da ƙarfi. Hannunsa ɗaya dafe da kansa, kai da ganinsa ka san yana cikin tashin hankali mai yawa da damuwa. Tabbas yau ya san ya rasa Fatima, ya rasa yarinyar da yake matuƙar so so mai yawan gaske, yarinyar da bai taɓa haɗa ta da wata ɗiya mace ba ballantana ya kalli wata da sunan so bayan ita ba. Haƙiƙa ba ka sanin kana son abu sai sanda ka rasa shi. Wannan ciwon da yake ji a ransa ya san har ya mutu ba zai bar shi ba, amma wajibi ya yi haƙuri. Fatima ba ta son shi, abin da ya yi shi ya fi masa. A wannan rana aka sallami Dr. Khalifa daga asibiti, duk da ba jin sauƙi ya yi ba ko a ganin ido idan ka dube shi ka san yana fama da ciwo irin na zuci. Wanda fuska ke bayyanar da shi. Babu wanda ya samu bakin tattauna wata magana, sai da suka dawo gida gaba ɗaya. Jikin Fati a sanyaye ta bi iyayenta zuwa gidansu gaba ɗaya a razane take, domin fuskokin iyayen nata sun nuna mata akwai babbar magana, wacce ba za ta taɓa yi mata daɗi ba. Ta zauna laƙwas a rumfar Inna tana jiran abin da za a ce mata, musamman ganin yadda Malam Musa ya zauna ya lanƙwashe ƙafafu ya ce, Fatima ai kamata ya yi tun da kin zaɓi Khalifa sai ki koma gidansu da zama, a yi bikin naku a can ko? Inna ta ce, ni ma haka na gani Malam. Fatin ta ce, don Allah Baba ku yi haƙuri kada ku yi fushi da ni. Ba ni na ce Musbahu ya furta ya haƙura da ni ya bar wa Khalifa ba, shi ya yi niyyar kansa. Inna ta ce, ke da Allah rufe wa mutane baki, waye sa'anki a nan da za ki zo mana da wannan maganar ta banza da wofi? Da a ce ba ki nuna ra'ayin Khalifa kike ba Musbahun zai faɗi haka? Musbahu ya san ciwon kansa, kuma yana kishin kansa. Dole ya ce ya haƙura, domin ba zai zauna a wulaƙanta shi a banza ba. Malam ya buɗe baki zai yi magana wani ƙanin Fatima mai suna Ibrahim ya shigo, ya shaida wa Malam cewa ga Abba can a waje ya ce yana son ganinsa. Tsaki ya yi ya miƙe ya fito, ya umarci Abba da ya shigo zaure. Ibrahim ya ɗebo kujerun zama na roba suka zauna suka ƙara gaisawa. Alhaji Muhammad ya ce, Malam na yi wa Khalifa iyakar nasihar da zan masa alhamdulillahi, kuma ya fahimce ni ya amince da nasihata ya haƙura da Fatima. Na yi haka ne saboda dogon nazarin da na yi a kan al'amarin. Don Allah Malam ku yi haƙuri kada ku yi fushi da Fatima. Fushin iyaye ba ya taɓa gyara sai illa, a ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Idan kuka yi fushi da Fatima al'amarin ne gaba ɗaya zai lalace, ba za a samu mafita ba. Idan dai za mu yi haƙuri mu kalli rayuwar yacce take tafiya cikin yaran babu wanda yake da laifi, face haka Allah ya ƙaddara. Kowanne mutum da Allah ya halicce shi ya rubuta abin da zai faru da shi a rayuwarsa, kuma babu wanda zai kauce wa wannan ƙaddarar tasa. Kan Malam na ƙasa, nauyin maganar Abba sun masa nauyi a ka, har sai da ya ji kunya ta kama shi sosai, wato Abba ya fahimci ba sa son ba wa Khalifa auren Fatima, shi ya sa ya danne damuwarsa. Duk yadda yake son Khalifa ya auri Fatima ya haƙura. Ko kusa bai cancanta su yi wa Alhaji Muhammadu haka ba. Duk yacce mutumin kirki yake mai son mutane da kula da haƙƙin maƙotaka ya kai, Alhaji sai son barka. Yana samun yabo a bakunan mutanen unguwar. Su kam Alhaji babu abin da bai yi musu ba ko kusa bai cancanta su ƙi ɗansa ba. Ya ɗaga kai ya ce, don Allah Alhaji kar ka yi tsammanin hana Khalifa Fatima nake son yi. Abba ya katse shi da sauri ya ce, wallahi ba haka nake nufi ba. Ko a baya damuwar da Khalifa ke ciki ta sa idona ya rufe na shagala daga baya na yi nazari, na sa wa zuciyata haƙuri.
Malam ya ce, Alhaji na gamsu da bayananka, na yi fatan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi gare su gaba ɗaya. Na ba wa Khalifa Fatima. Abba ya ce, don Allah Abba kada ka yi fushi da ita, albarkar auren nan ake nema. In dai kuna fushi da Fatima wannan albarkar ba samuwa za ta yi ba. Sai a lokacin zuciyar Malam ta ɗan sassauta daga damuwar da yake fama da ita. Bayan tafiyar Alhaji ya dawo wa Inna da bayanin abin da Abba ya zo mai da shi. Inna ta ce, kai ni dai kam zan fasa faɗar cewa wannan abu bai yi min daɗi ba. To idan ma na ɓoye ban bayyana a bakina ba Allah na gani zuciya ba daɗi. Malam ya ce ba komai, mu bar shi a haka, Allah ya ƙaddara ɗin mu yi fatan alkhairi. Fushi ba namu ba ne, fushinmu ba zai yi maganin matsalar ba, face ya ƙara jagula al'amarin. Duk yacce za mu yi ba za mu ba Musbahu Fatima ba, tunda Allah bai ƙaddara matarsa ba ce. To, ta ce, to Malam yanzu ina Musbahu? Ya ce, ni tun da ya fita daga asibitin nan ban ƙara ganinsa ba, ban san ina ya yi ba. Wayarsa ma ga shi a kashe take. Tun da muka dawo ban gan shi ba, nake ta kiransa ba ta shiga. Inna ta yi tsaki ta ce, duk Fatima ce ta ja. Tun farko inda ba ta ba Khalifa fuskar ya so ta ba zai so ta? Mutumin da ya san an yi masa baiko ina shi ina kula wani namiji. Fatima ta ban mamaki, Allah. Malam wannan halayyar aro ta kawai ta yi ba tata ba ce. Ina matuƙar jin kunyar yaron nan ya gama sa wa ransa ba shi da mata sai ita, lokaci guda a ce ya rasa ta? Haba ai abin da ciwo. Fatima dai na daga ɗakinsu tana ji ba ta ji daɗin abubuwan a ranta ba, amma soyayyar da take wa Khalifa ta sa ta share komai, in dai za ta samu cikar burinta a kan Dr. Khalifa zancen ya ƙare. Yawan kuka da ta yi ya haifar mata da zazzaɓi da ciwon kai. Ta samu babban zani ta ƙudundune kanta a ciki tana wasuwasi, wayarta ta fara ringin. Ganin lambar Khalifa ya sa ta ɗaga da sauri. Muryarsa a sanyaye ya ce, Fatima me kike yi yanzu? Ta ce, a kwance nake zazzaɓi ne ya rufe ni. Ya ce, Subhanallah, kin sha magani? Ta ce, yanzu dai zan sha. Ya ce, zan iya zuwa in gan ki? Ta yi shiru ya ce, ko akwai matsala? Ta ce, gani na yi ba ka da lafiya. Ya ce, na ji sauƙi tun da na same ki, dama rasa ki da na ga da gaske zan yi ne ya ja min ciwo. Lokacin da na ga wannan katin na tabbatar na rasa ki sai na ji gaba ɗaya duniya ta min ƙunci. Abin cikinta ma ya min ƙunci. Hankalina ya tashi gaba ɗaya. Na kasa mallakar kaina. Na yi ƙoƙarin in daure damuwata ta kai matakin da ta kai amma da yake ba ni ne na sa kaina a damuwar ba, hakan bai yiwu ba. Dole sai da kowa ya fahimci matsalata. Da farko na yi zaton mafarki nake ashe gaskiya ne. Don Allah Fatima ki nemar mini iso gun Inna da Malam su amince in gan ki. Zuciyata ba ta da juriya a kanki. Ba zan iya jurewa rashin ganinki ba. Fati ta rintsa ido ta buɗe ta ce, ba komi ka zo gidan, kuma zan fito zaure ka gan ni. A gidan su Dr. Khalifa zancen da ake ta nanatawa kenan, za a ɗaura auren Khalifa da Fatima nan da kwana 2 masu zuwa. Reshe ya juye da mujiya. Nan da nan Abba ya shiga kiran abokansa da 'yan uwa a waya yana shaida musu batun ɗaurin auren ɗan lelen ɗansa. Biki dai sai bayan sati ɗaya, domin ba abu ne na wasa a tare da su ba. Auren Khalifa abin alfahari ne a tare da su sai kowa ya san ana yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.